Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yan uwa, bidiyon mu ne in Allah ya zai duba mana menene wannan mainnet din yake nufi, sannan kuma zai mana bayani akan menene wannan lockup din yake nufi, saboda mutane da yawa ba su gane ma'anan wannan mainnet din da kuma shi kansa karan kansa lockup din ba, domin wasu har yanzu suna tambaya akan wannan mainnet din, suna so su gano menene ma'anan wannan mainnet din, shin dole ne an yi sa ko kuma ba dole bane? So in Allah ya yarda zan mana bayanin waɗannan abubuwan a cikin step by step, sannan mu shiga mu duba abubuwan nan step by step duka, mu yi bayanin su saboda kowa a yi refreshing ɗinsa ya samu ya fahimci menene waɗannan abubuwan yake nufi direct. So kawo mu shiga cikin bidiyon nan. Dan uwa, da Allah kada ka manta, an farkon zuwan ka channel ɗin ne, da Allah ka duba kasan bidiyon nan, zaka yi da aka rubuta subscribe, ka danna mini subscribe, sannan kuma ka danna mini liking. Wanda za mu yi magana akai shine, daga farko za mu fara duba menene mainnet ɗin nan direct. So wannan mainnet ɗin da ana nufin cewa shi karan kansa coin da shi kansa mai coin ɗin ya saka shi ya shiga cikin kasuwa, yadda za a samu daman yin exchange din wannan coin din daga wani coin zuwa wani coin, ko kuma a samu daman exchange ɗinsa daga shi karan kansa ko kuma zuwa ainihin fiat currency. So wannan shine mainnet din idan har ya samu ya shiga cikin kasuwa. So a nan wurin kuka za ku a rubuta mainnet preparation. So a yanzu dai ba su yi hada mainnet din ba, amma na suna kan hada mainnet din ne. So wannan mainnet din dai ana launcha shi direct. So coin ɗinsa, sannan coin ya shiga cikin kasuwa direct, yadda za a samu daman exchange din sa da sauran coin, sannan kuma a samu daman exchange ɗinsa da zuwa kuɗi, ainihin kuɗi, wato kamar irin fiat currency wanda muke amfani da shi na yau da kullum. So wannan dai shine mainnet din direct. Abin da yasa suka sa mana mainnet preparation, saboda suna kan ready shi haɗa wannan mainnet din, kuma Allah da a cikin kwanan za su haɗa shi. So abin da mutane kuma suke tambaya game da wannan lockup din, bari mu dan shiga mu yi bayani game da abubuwan gaba ɗaya har mu zo kan wannan lockup din, saboda mutane su gane. So idan na shiga a nan wurin, za ku ga cewa so wannan mai account din, ganan balance ɗinsa a nan wurin. Za ku ga ganan balance ɗinsa yana da guda 100, guda 150 ne da tara. So a nan wurin sai aka rubuta "Your mainnet balance preview". So a nan wurin sai ga yan wasu kaloli guda biyu, sai aka rubuta nan, gashi na aka saka kaman ɗoro ɗoro, nan kuma ruwan jibi jibi. So a nan wurin idan ka duba kalan ɗoro nan, za ga an sa maka "Unverified balance, unverified balance". So idan ka zo ka danna shi misali, za ka ga an sa maka balance ɗinka kuma bai kai wannan balance ɗin da ka tara ba. So a nan wurin ana nuna maka unverified balance, wato mutanen da kai inviting ɗinsu da kuma mutanen da kai join na security circle ɗinka domin su yi boosting ɗin earning naka. So wa'annan su ne coin ɗinsu kenan wanda ya taru. So wannan shine coin nasu wanda ya taru a nan wurin, da wanda suka rijista a ƙarshen ka da kuma wanda suka yi join na security circle ɗinka. Wannan shine mining ɗinsu. So amma na bare taɓa dawowa balance ɗinka ba har sai sun yi verify account ɗinsu, sun yi passing ɗin KYC verification, sannan su dawo balance ɗin nan ya dawo naka. Shi yasa aka sa maka unverified balance, wato balance ɗin shi ba a yi verify ɗin sai ya zama cewa naka bane. So wannan kala kuma na biyun nan, gashi nan, idan muka zo muka danna shi, za ku ga an rubuta cewa transferable balance to the mainnet. So wannan anan kuma suna nuna mana cewa wannan shine balance ɗinmu da zamu iya transfer ɗinsa zuwa mainnet. So da zaran an yi mining, da zaran an yi launching din mainnet, so wannan transfer din namu din, wannan balance din namu shine zai transfer, zai koma zuwa cikin mainnet din mu. So wannan shine an yi verify ɗinsa kenan, amma na shi ma bare taba yi ba har sai ka yi KYC tukuna. Idan ka yi KYC, ka wuce KYC, sannan zaka iya, sannan wannan balance din zai dawo naka, kai ma shikenan zaka iya amfani da shi. So wannan iya shine wanda ka tara, wannan naka ne, wannan naka ne, hakkinka ne wanda kai mining ɗinsa, kuma zaka iya amfani da shi. So idan muka duba abu na gaba kuma shine aka saka baki. So shi ma wannan bakin inda a ce an yi, idan muka zo muka taba shi misali kamar haka, in ka zuwa za ga an rubuta wallet balance, sai aka rubuta coming soon, amma sai aka saka bayan mainnet ta yi launch. So wannan shine zai dawo cewa shine transferable balance ɗinmu. So shine coins ɗinmu wanda za mu iya transfer tare ya zama zuwa wallet ɗinmu kenan. So amma shi an yi launching ɗin mainnet tukunna, sannan za mu iya transfer ɗin zuwa coin ɗinmu, zuwa cikin wallet namu. So shi ma da an yi launching ɗinsa, da dawo ga ɗan bakin, shi ma an fitar masa da wuri a nan kaɗan. So idan ka duba nan wurin kuma ya ka saka lock up balance. So idan muka taba shi, za ga an sa mana coming soon. So wannan lock up balance din ana mana bayani ne Idan kai passing din KYC, so a cikin balance naka ana so ka yi lock up din wasu balance naka wanda hakan zai ƙara maka ƙarfi wurin mining ɗinka. So wannan shine mutane wanda ba su gane ba. So a nan wurin suna gaya mana cewa wannan idan aka yi launching, misali kai passing ɗin KYC, transferable balance ɗinka ya karu. So a cikin transferable balance ɗin naka ɗin ana so ka kulle wani balance daga cikin coins naka, ka kulle wani balance daga cikin coin nasa yadda zai kara maka karfin mining rate naka. Idan ku duba nan, za ku sun saka maka higher rate, so account naka kenan zai dinga mining sosai. So bari mu zo mu shiga configure din mu gani. So idan muka zo muka danna nan wurin, za ku ga a nan wurin nan ne bayanin inda abun yake. So wannan shine ainihin inda mutane ba su gane ba. Idan ka shigo, za ga an rubuta "This setting will be saved for mainnet launch." So wannan setting din shi ana yin sa ne domin mainnet. So wannan setting din dama shi ko ka yi sa ba zai amfani ba har sai ka yi passing din mainnet tukuna. So sai suka sa mana za mu kulle wani coins na transferable balance mu wanda muka yi passing KYC kenan, da coin ɗinmu da wanda suka yi muka samu na bonus, mutanen da suka yi rijista a mu. So a nan wurin sai kuka a rubuta wannan mining din za a yi boosting ɗinsa ne ya zama na cewa muna mining ɗin high rate kenan. So idan ka zo ka ga nan wurin, za ga an yi tick a nan wurin. So amma na wannan mining din, wannan shi din, wannan lockup din, amma ba dole bane, domin ba su sa mana cewa wannan ya zama dole ba. So kai dai abin da ake so a nan wurin, idan ka zo ka ga an rubuta lockup a nan wurin, so sai aka saka mana percentage kala-kala. Na aka saka 15, na aka saka 25, na aka saka 50, na aka saka 90%, na aka saka 100%. To zuwa 100% ne. A na biyun nan kuma ya aka saka lock up duration. So lock up duration, so wannan abin da ake nufi wato yawan coins in namu din da muke so mu yi lock up nashi. Amma na wannan zai zama haske investment ne, haske investing ne za mu yi, kuma sannan mining in namu zai ƙara ƙarfi. So abin da ya sa aka kawo wannan, saboda ana so idan har mutane zama na cewa an yi launch din Pi da yawa, za a sai da Pi ɗin nan. So idan mutane da yawa suka sai da Pi Network din nasu, abin da zai faru da Pi Network din su shine zai karye gaskiya gaba ɗaya. Market din Pi dole za ta samu crash, saboda duk inda aka samu 70% ko 90% sun sai da Pi ɗin su, abin da zai faru da Pi sai ya zabge wannan 90% ɗin na price ɗinsa. So shi yasa aka kawo wannan dabaran yadda kowa zai dan samu ya kulle. Amma na fa ba su ce dole ba, ba su saka shi dole ba. So dai a nan wurin sai aka saka mana percent, to adadin coins na wanda nake so na yi staking nasu, na yi investment nasu kenan misali. Saboda idan ka duba nan, za ga sun saka plus, za su kara maka ne. So ni yanzu misali idan na zo na zaɓi nan 50 ina 50%, so coin ina misali idan ina da guda 100 ne, so guda 50 zai shiga lockup, za a kulle shi, baran iya amfani da shi ba har sai lokacin da na zo na zaɓa a nan wurin. Shine aka saka lock up duration. Idan ka duba nan, zaga an saka sati 2, na aka saka wata 6, na aka shekara 1, na aka shekara 3. So yanayin daɗewansu, yanayin ƙarfin, yanayin yawan coin ɗin da za ka samu. So a nan wurin idan ka zo ka zaɓi sati 2, idan ka zaɓi sati 2, za ga cewa a cikin sati 2 nan kawai mining rate naka zai boosting ne kawai da plus 7, plus 7% zai yi, zai boosting. So idan ka zo ka zaɓi 60 kuma, so idan ka zo ka zaɓi 60 in nan, mining rate naka zai boosting ne zuwa plus 36, plus 36 zai yi. Idan ka zo ka zaɓi wannan wani ɗin kuma, mining rate naka zai boosting zuwa 73%. So amana wannan option naka ne, in ka zo zaka yi zaɓa. Amma na ni gaskiya baran iya mining rate na ba, baran iya saka shi gaba ɗaya har ya wuce wata 6 ba. Misali ni zan zo zan saka 6 month, zan zo zan saka wata 2 kawai ni zan zaɓa gaskiya. Sai na saka 50% na coins na 50%. Misali in guda 100 ne da ni, so guda 50 za a kulle shi, guda 50 za a kulle sa. So idan na zaɓi wannan 50% ɗin, sai na yiwo ƙasa nan wurin, sai na zo na danna saving. Amma fa suka ce ko da ka yi saving, za ka iya canja shi later, za ka iya canja shi kamun a yi launching mainnet. So amma na dai kai dai wannan option naka ne anan, kana so ka zaɓa, so sai ka zaɓa. So ni dai baran zo zan ni dai yanzu na zaɓi sati 2.
So sannan na zaɓi za a yi amfani da 50% na kuɗi na. In ina da guda 1000 ne, so guda 500 za a ɗauka. So kowa ya danganta yanayin ra'ayinka. So a nan wurin za ka zo ka zaɓa. Ni yanzu na gama zaɓa, misali na saka 50%, sai na zo sai na saka, misali, sai na zo sai na saka danna saving idan ina so. Idan kuma baka so, zaka zo zaka danna 25. Ni yanzu baran sa 25 kawai misali. So 25%, sai na zo sai na danna saving. So daga zarar na danna saving, so wannan shine abin da zaka yi. Sai ku an saka maka "Lockup setting update so successful". So wannan shine abin da kai kenan. Idan kuma kana so, zaka iya zuwa ka ƙara canja sa, in dai kamun ai mining ne, kamun ai mining, kama zuwa launch mining, zaka iya zuwa ka zo ka canja kayanka. So wannan shine bayani. So nan gurin kuma shi ma duk bayani ne akan lockup rate din. So idan muka ƙara danna shi, za ga ƙara dawo da mu wurin da ne. So wannan shine bayani. So nan wurin kuma preview unverified bonuses. So wannan duk unverified bonus din yana kan mutanen da yana kan referrals naka ne wanda ka kawo. So wanda verify ba su yi verify nasu ba dai, kamar yadda muka yi bayani na farkon nan. So su ne wannan, su ne masu yellow din nan, kun gani. So wannan duk bayani na farko ne a nan wurin. So wannan shine bayani akan wannan mainnet din. So wanda kuma mutane da yawa ba su gane ban Allah ya da idan har ka tsaya ka ji bayanin nan. So wannan shine complete bayani akan wannan mainnet da kuma lockup din nan wanda mutane ba su gane ba. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Da Allah kada ku manta ku danna mana liking, in kuma farkon zuwan ku ne, ku danna mana subscribe. Mun gode.